Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da kasancewa da mu a cikin shirin Lafiya Jari. Shirin Lafiya Jari shirin ne da ke zuwa muku kai tsaye a duk sati sau ɗaya, ko in ce a kowane mako sau ɗaya, a rana mai kamata yau, ranar Talata. Sannan muna ma 'yan uwa ɗaukacin musulmi ga baki ɗaya da masu kallon mu da sauraron mu fatan an yi sallah lafiya, tare da fatan Allah Ubangiji ya karɓa mana dukkan ibadun da muka yi a wannan wata mai albarka, ya kuma maimaita mana na baɗin baɗaɗa. Kusan wannan shiri na wannan mako shi zai zama shiri na farko a bayan dawowa hutun sallah insha Allahu. Sannan a masu kallo, a ku sha'afa, shirin yana zuwa muku ne kai tsaye, wanda yakan ba ku dama ku shigo cikin shirin domin ku yi tambayoyinku ga baƙinmu da muke da su ko baƙon da ke tare da mu a yau. Sannan kuma ku yi tsokaci dangane da abin da za mu tattauna na maudu'in da muke ciki insha Allahu. A har kullum shirin Lafiya Jari kan gayyato muku baƙin likitoci da muke da su a faɗin Najeriya ga baki ɗaya domin mu amfana da su, su masu amfana da al'umma. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Sannan alhamdulillah, idan masu kallo da sauraron mu suna bibiyar mu, shirin Lafiya Jari da aka yi sati 3 baya ko sati 2, mun mai da hankali ne akan abin da ya shafi a ciwon kunne, wanda likitan da ya shigo mana shine Dr. Abba Tijjani. Har ila yau likita shine bakon mu ne yau. Likita, muna maka barka da zuwa.
Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon sauraron mu, a ba kuma ta ba, likita ne da ke ɓangaren da ya shafi wato ainihin ENT, ma'ana abin da ya shafi kunne da hanci da makogaro, wanda suke kira ENT kenan. Sannan likita ne a nan asibitin Malam Aminu Kano da ke nan jihar Kano a tarayyar Najeriya. Sannan mun tattauna a makonnin da suka gabata kuma makon da ya gabata akan abin da ya shafi kunne, wanda kamar yadda sunan ya zo a jere, a matakin kunne muka fara, sannan sai mu taho hanci, sannan sai mu taho makogaro insha Allahu. Sannan mun faɗaɗa abin, ko mu ce kunne yana da ababen da ya kamata likita ya bayyana mana, ya fito mana da shi da yawa, wanda mun fara ji a wancan karan, lokaci ya mana halinsa. To ina ga za mu yi amfani da wannan dama da muka shigo a wannan karo insha Allah mu karkare abin da ya shafi ɓangaren kunne da izinin Ubangiji. Sannan in lokaci ya ba mu mu shiga abin da ya shafi hanci a wannan mako insha Allah za mu yi abin da ya kamata. Likita, kai tsaye mun tattauna akan abin da ya shafi halittan kunne, abin da ya shafi karkasuwansa, abin da ya shafi aikinsa, abin da ya shafi cututtukan da ke ka iya shafan kunne, karkasuwan cututtukan, ya za a yi da duk ababen da suka yi kama da dukkan matsaloli da ya shafi wannan ɓangare. So ina ga a yau za mu dasa ne akan gaban da kusan nasa masu kallo sauraro zai musu daɗi ƙwarai da gaske, saboda in baka manta ba, a lokacin mun ta samun wayoyi sun kawo mu gaban nan yayin da mu kuma mu riga mun ƙaraso ba.
Mun ƙarasa ba.
To ina kai tsaye za mu yi tsalle. Likita, za mu tashi akan ciwon kunne.
Gaskiya.
Kafin mu gangara shi, idan an ce ciwon kunne yanzu, bacin karatun da muka da bayanai da muka kwasa a wancan makonni da suka gabata, shin me kuke nufi da ciwon kunne?
To jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mun fara bayani a wancan zaman da muka yi, kuma mun yi bayani kamar yadda ka yi sharhi. To idan aka ce mun yi bayanin cutuka kala-kala daban-daban a wancan karan. To maganar da za mu yi a yau shine ta ciwon kunne. To yadda ka faɗa, ciwon kunne, in aka ce mana ciwon kunne ana nufin wato ka ji ciwo kamar yadda mutum yake jin zafi na ciwo. To shi muke nufi. Ka san Bahaushe ya ce ma ciwo yana nufin abubuwa da yawa.
Kwarai da gaske.
Eh, to amma wannan ciwon da muke magana akai na ciwon kunne, wato ainihin ciwo na yin jin zafi da kunne mutum yake yi idan yana da wata matsala ko wata cuta ta shafe shi. Wato shi muke nufi da ciwon kunne. Wasu da yawa sun zo suna ce muku suna jin ɗiwa kunne, ko kuma haka wasu suna nufin cewa kamar suna jin zafi kenan a kunnensu. To insha Allah yau za mu tattauna akan wannan ita wannan alamar. Shi wannan ciwon kunne wata alama ne take nuna wa mutum cewa ainihi akwai wata ainihin wani abu wanda yake na cutarwa da yake faruwa ga kunne. Shine wannan ciwon kunne da muke magana akai da mutum zai ji zafi, kuma zai iya yiwuwa zai iya faruwa a yara ƙanana wanda ba sa iya magana da kuma su ma manya. To shi sa shi wannan kunnen kan yaro ne wanda ya wayo ko kuma babba zai iya yi ma alama cewa eh, ya san cewa kunnen shi yana ciwo.
Zai yi magana tabbas.
Su kuma yara ƙanana kaga ba su iya yin magana su ce ma kunne yana ciwo ba, amma akwai alamomi da su iya nunawa.
Ƙwarai da gaske, ina.
To shine muke so insha Allah yau za mu dan fayyace abubuwan da suke jawo wannan ciwon kunnen da kuma yadda za a gane kuma a fahimce su. Kamar yadda na fara faɗa ma, ciwon kunne shina kamar alama ce take nuna cewa akwai wani abu da yake faruwa ga kunne ko kuma wani abu da ya shafanci ya danganci kunne din. To shi wannan ciwon zai iya zuwa kashi biyu. Za ta iya yiwuwa ya zo daga jikin shi wannan kunne na waje da muke magana a kai, ko shi wannan kunne na can ciki, ko kuma wata halitta da take da dangantaka yayin girman ɗa a ciki wanda ya haɗa alaƙa da kunne, ya zamanto cewa suna sharing wasu abin da muke cewa kamar nerve supply, wato jijiyoyin da suke kawo saƙo daga ƙwaƙwalwa, ya zamanto iri ɗaya ne, wanda ya zo kunne shi ya ji wancan gurin. To sai zamanto cewa yana baka alamar ciwon kunne duk da ba kuma kunne ne yake ciwo ba.
Subhanallah.
To wannan su ne a taƙaice kashe-kashen shi ciwon kunne.
Mm.
Akwai wanda zai kama daga wajen ciwon kunne wannan na waje, akwai wanda kuma zai kama daga cikin kunne na can tsakiya, sai kuma wanda zai zo da wani guri na daban wanda kuma ba shi kunne ake ba shi kunne ne yake da matsala ba, amma dai yana nuna ma alama ce na cewa wani abu yana faruwa a wani gurin.
Mm. Mm. Mm.
To shi wannan abubuwan shine ya danganci abubuwa da yawa kamar yadda muka fara zayyanawa su iya jawo wannan ciwon kunne.
Mm.
Kama daga kan mutum ya bige ko kuma wani naushi a naushe ka ya zamanto cewa ka samu buguwa ta shi wannan kunnen, zuwa kuma maganar da muka fara yi na cewa idan dattin kunne ya cika ya cika ya taru sosai a cikin kunne, ya zamanto cewa ya danƙare a cikin kunnen, shi ma zai iya ba da wannan alamomi na ciwon kunnen nan.
Mm. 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 Mm.
Haka ma kuma ƙurji haka, kamar yadda za ka ji ƙurji a cikin fata ka kuma ƙurji ya fito ma, kaga ai yana da zafi shi ma.
Mm.
To ana iya samun irin wannan ƙurjin shi ma a cikin kunne saboda fatar dan da ta jikin kunnen ita ce ta shiga har cikin kunne.
Ƙwarai da gaske, tabbas. Mm.
To kamar yadda ƙurji zai iya fitowa a kan fata, haka shi ma zai iya fitowa a cikin kunnen. Sai zamanto cewa ka ga mutum yana jin alama ta zafi sosai da sosai. Haka kuma shi kuma kunne na can tsakiya shi ma yana ba da alamomi na zafi sosai da sosai shi ma in yana da wata matsala.
Mm.
Mun yi magana wancan karan akan kashe-kashen kunne, in ka tuna na ma magana cewa akwai wata kaman ganga a ƙarshen kunne wacce ita ce take tsakanin wannan kunne na waje da muke gani da kuma shi kunne na tsakiya.
Mm. Na'am. Tabbas. Mm.
To yauwa, idan mutum yana wani ciwon kunne na can ciki shi kuma na wajen na tsakiyar, yana zamanto cewa wannan gangar tana ɗamewa sosai.
Mm.
Musamman idan in ya zamanto cewa ciwon daga mura ne. Ka san mun yi magana a wancan karan cewa akwai wata ƙofa a cikin kunne na tsakiya wacce ta buɗe a cikin bayan hanci. Ina muke magana cewa kunne da hanci suna da alaƙa, yauwa.
Mm. Suna da alaƙa ƙwarai da gaske. Mm.
To idan mutum kana da ka samu mura, ya zamanto cewa wannan ƙofar ta cikin bayan hancin nan wacce ta shiga cikin kunne kenan ta wannan gurin, idan ya cewa ta toshe, to kaman ka samu balan-balan ne haka.
Mm. Mm. Mm.
Idan ka samu balan-balan a ce ka zuƙe mata iska, kaga ta ɗame ai sosai.
Mm. Tabbas.
To haka za ta ɗame wannan gangar, wannan shi wannan gangan kunnen na wanda ce ma shi ya raba tsakanin na waje da ciki, haka za ta ringa jan shi. To kaga ba ƙaramin zafi za ka ji ba. Kuma zafi ne wanda ba ka iya susa ko ka samu wani sauƙi, za ka ji zafi sosai da sosai, yana da matuƙar zafi sosai.
Mm.
Wani lokacin kuma ruwa zai iya taruwa da yawa shi a cikin kunnen, shi ma zamanto cewa ya kumbura wannan gangar sosai, kuma ita ma tana ba da alamar zafi sosai da sosai fiye da kake tunani.
Mm.
Ciwo ne mai zafi sosai.
Mm.
Shi yasa ka ga irin wannan shi ma wannan murar tana iya jawowa, haka shi ma kuma ciwon kunnen yana iya jawo wannan zafin sosai da sosai.
Mm.
Sannan in a yara ne, yawanci abin da za ka gani shine musamman yara wanda ba su kai matakin da su iya fara magana ba, za ka ga suna yawan fincika kunnensu. Za ka iya ganin yaro ɗan ƙarami jariri bai fi wata 4 wata 3 ba yana yawan kuka.
Mm.
Kukan da za ka ga yaro ya ƙi ya haƙura, ko ka ba shi nono ko ka ba shi wani abu ya ƙi an kasa rarrashinsa.
Mm. Mm.
Za ka ga yana wannan kukan. To irin wannan ya kamata iyaye su kula, za ta iya yiwuwa ko ciwo ne a kunnen, ko dai wani ƙurjin ne ya fito mai a kunne yana mai zafi kamar yadda na faɗa ma, ko kuma irin wannan ciwon ne na can shi kunne na tsakiya, musamman idan yana mura.
Mm. Mm.
To sai ka ga cewa yaro yana kuka ba a iya rarrashinsa. Kuma sannan in ƙarami ne ko kuma yana ɗan wayo, za ka ga yana ɗan jan, yana fincikar kunnen nashi.
Mm.
Ba shi da baki ba zai ce ma kunne yana ciwo, amma ga yana fincika yana fincikar kunne. To duk wannan alamomi da suke nuna cewa To shi fa yaro fa yana cikin wato matsala ta ciwon kunne. To duk wannan abubuwan za su iya jawo shi ciwon kunne wanda nake faɗa ma. Sannan haka kuma wasu abubuwa wanda suke da alaƙa da shi kuma kunne, wanda sun haɗa alaƙa ne ta wajen halitta, kamar na faɗa, ko daga jijiyoyin da suka kawo saƙo daga ƙwaƙwalwa, shine kamar ciwon haƙori. Za ga mutum yana ciwon haƙori kuma ma sai ga kunnen shi yana ciwo.
Kwarai da gaske, dan ni ma kan ka kawo nan ina shirin in tambaye ka in ce me alaƙar su.
Tabbas, suna da alaƙa. Jijiyar ta kawo saƙo daga ƙwaƙwalwa ne. To kaga idan haƙori yana kai saƙo yana da matsala, to kuma ita ce ta taho ita ma ta kawo saƙo daga kunne, to sai ƙwaƙwalwa ta ce to ai da ciwo da haƙori da kunne kaga akwai matsala kenan.
Subhanallah.
To shi kaga ba lalle kunnen yana da ciwo ba, amma zaga yana nuna ma alamar cewa da zafi da zafi da zafi. Shi muke cewa kamar referred pain kenan. Shi ba shi yake da matsala ba, amma saboda sun haɗa alaƙa da haƙori sai ga shi ma kunne kuma yana baka alama ta ciwo.
Zumunta mai ƙarfi kenan.
Yauwa, eh, zumunta mai ƙarfi. To haka ma harshe, akwai matsala ta harshe ta can bayan harshe na can baya shi ma. Idan ka raba harshe kashi uku, to can kashi na ƙarshe na can bayan shi ma ya haɗa alaƙa ta dangantaka ta shi wannan jijiyar da shi ma kunne. Shi ma haka idan kana da wani ciwo na cikin maƙogwaro ko na cin kamar abin da muke cewa kan harshen ko kuma shi tonsils haka, to shi ma duk zai iya kai ma saƙo a ƙwaƙwalwarka cewa kunne yana da matsala. Sai ka ga kunnen yana ma, nan yana ma ciwo maƙogwaro, kuma sannan ka ji kunne ma yana ma matsala, wanda ba lallai ne kuma a ce wai shi kunnen yana akwai wata cuta da ke faruwa a gurin ba. Kawai saƙo ne da ya haɗa su sai ka ji ciwo a nan. Haka ma kuma bayan shi ma maƙogwaro haka wurin magana mu inda magana take fito mana, shi ma yayi wannan haɗakar shi ma. Shi ma inda matsala a gurin sai ga kuma kunne yana ciwo.
Subhanallah.
Haka wani lokaci ma ga shi wannan ƙashin mu na wuya. Eh, shi ma ƙashi na wuya shi ma ya haɗa irin wannan saƙon shi ma.
Ƙwarai da gaske.
Za ga akwai matsala ta wuya ce, amma sai ga kuma kunne yana amsa. To irin wannan sai ka zo asibiti za a tantance a ga shi ciwon kunnenka daga wanne guri yake kuma wanne ne yake jawo shi, san a san matakin da za a ɗauka a kan shi. To wannan shine maganar da za mu yi a taƙaice game da ciwon kunne. Ba sani kuna da tambaya.
To Allah ya saka da alheri likita.
Mm.
Amma duk da haka kafin mu ɗanyo ƙasa mu tsaya dai a dai ciwon kunnen.
Mm. Mm.
Shin to yanda kai wannan bayanin, alhamdulillah na san mai gamsarwa ne.
Mm. Mm.
To yanzu ya za mu ce kenan ko ya za mu haɗa ciwon kunne da irin waɗannan alamomin da ka faɗa na ciwon kunnen wanda kawai ciwo ne ko ƙurji ko bigewa ko kaza.
Mm. Mm.
Shin zai iya kaiwa waɗannan abin da ka ambata ba tare da diba da ƙila haɗin kunnen da hanci ko baki, haƙora da kamar yadda kai bayani da wuya ba ko inda magana ke fitowa?
Da wuya. Mm. Mm.
Shin irin waɗannan da ka iya samun kunne ta ɓangaren matsala zai iya haifar da rashin ji ko jin yayi ƙasa ko ya abin yake?
Ito shi ji kaga shi ji saƙo ne ya kamata ya zo daga kunne zuwa can cikin ƙwaƙwalwa, shine jiki zai fassara shi a matsayin ji.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
To idan ya zamanto cewa abin da ya jawo ciwon kunnen nan yana da alaƙa da kamar hana kunne ya yi wannan aikin na tura saƙo, to dole tabbas zai iya zuwa ya samu alaƙa da wannan matsala ta ji ɗin, za su iya zuwa tare.
Mm. Mm.
Don cewa ga ciwon kunnen kuma sannan ga ji. Musamman idan matsalar ta shafi shi kunne kai tsaye. Kamar misali ka ce ko kunne ya toshe, kamar yadda na faɗa ma, in wannan toshewar ta yi yawa ita ma ta iya jawo ciwo, kuma a lokaci ɗaya ba kuma ta iya samun za ka ji jinka ya ragu ta wannan kunnen.
Mm.
Eh, za ka ji ya ragu sosai.
Ƙwarai da gaske. Mm.
Haka ma idan kunnen ya zamanto cewa ciwon ya yi sakamakon wani abu ne da ya shafi shi kunne na can tsakiya, musamman wannan murar da nake faɗa ma.
Mm. Mm.
To ita ma bayan wannan ciwon da za ka ji zai iya zuwa da alama ta rage raguwar ji. Haka ma bayan raguwar ji za ka iya jin wata irin ƙara a cikin kunnenka.
Mm.
Muna cewa abun kamar ƙararrawa haka.
Mm.
Kuma bayan wannan ma lokacin in har kunnen ma ya zamanto cewa ya ɗame har ya fashe, za ga ma bayan ciwon kunnen, bayan rashin jin, za ga kuma ruwa ma yana gangarowa ta cikin kunne.
Mm. Subhanallah.
To duk wannan alamomin suna iya tafiya, za su iya yin tarayya da shi wannan ciwon kunnen, kuma su za su ƙara ba mu hasken cewa mu san eh wannan ciwon kunnen ga abin da ya jawo shi, tun daga wannan ga wannan duk sun faru.
Mm.
So haka zai iya cewa ciwon kunne ya zo tare da shi ma matsala irin ta ji haka.
Mm. Mm.
In dai abin da ya jawo shi ma zai sami cewa ya hana wannan tura saƙo na ji ɗin.
To suna da alaƙa.
To Allah ya saka da alheri. A to likita, ina ga mu gangara kan abin da ya shafi fitar ruwa daga kunne, ko a ce ruwan kunne ko wani abu dai makamancin haka. Shin me alakan shi da ciwon kunne, ko ya abin yake a kimiyyance?
Eh, to shi yana ɗaya daga cikin abubuwa da yake sa yara, musamman ƙasa da shekara 5, a ringa kawo su asibiti. Cuta ce wacce tana da tasiri sosai a cikin al'umma. Kuma za ka ga cewa da wuya kaga yaro, musamman a ce a rayuwar shi bai taɓa samun ciwon kunne ba. Da yawa za ga cewa suna samun wannan ciwon kunnen, musamman mai wannan fitar da ruwan. Shi dai muna ce mishi kamar acute suppurative otitis media, wato shine ciwon kunne wanda yake faruwa da zamanto cewa ruwa yana gangarowa daga cikin kunne. Sannan shi ma kuma kashi-kashi ne: akwai acute ɗin wanda ya faru lokaci kaɗan, sannan akwai kuma chronic suppurative otitis media wanda ya daɗe shi kuma yana faruwa. To shi wannan na farkon, shi wannan acute ɗin, wato yawanci shi ne yake faruwa wanda idan ya zamto cewa ba a je an ga likita da wuri ko an yi magani yadda ya kamata ba, kuma sai ya ci gaba, kuma ya zamanto kuma ya ƙi warkewa, kuma ya ƙara faɗa kan wancan kuma shi chronic ɗin. To shi wannan ciwon za ga kamar na faɗa ma, in ya mutum ya, musamman yara masu mura, to su kasan yara garkuwarsu tana da ɗan rauni ba kamar tamu ba. To ga za su ringa yawan yin mura, ko ya suka ɗan sami wani sanyi ko Yawa iska ta buga, sai ga sun samu mura, hanci ya toshe, mura ta kama su.
Ko iska.
To irin wannan mura ce in ta zamto cewa ta toshe wannan ƙofar ta bayan hanci, to sai ka ga shi wannan ruwa ya taru a cikin kunnen sosai da sosai, kuma zai iya taruwa da har za ta iya yiwuwa ma kunnen ya fashe, ƙwayan cuta su shiga, sannan kuma ya zamto kaga ruwa na ɗiwa yana fitowa daga cikin shi kunne. To shine wanda muka fi gani gaskiya, wanda yake fitowa daga can cikin kunne na tsakiya. Amma kamar yadda na faɗa ma, in ka samu ƙurji ma a wajen kunnen ka na nan waje, shi ma haka zai iya tara ruwa irin na ruwan ɗiwa da muke gani. To shi ma lokacin in ya fashe, za ga shi ma ruwa ya fito kamar ruwan ɗiwa haka, yana wari ma wani lokacin sosai. So da shi ma ya zamanto cewa ƙwayoyin cuta sun riga sun shiga ciki sun jawo shi. To shi wannan yana iya yiwuwa cewa in aka sha magani da wuri zai iya warkewa, kuma ka ga wannan tantanin da ya ɓule ya warke. To shi kenan, za ga yaro ya samu sauƙi, kuma za ka ga jin shi da wani waye da yake samun matsala, za ga ya samu sauƙin shi saboda ya riga ya warke, musamman in ya sha magani. To in kuma ya zamanto cewa yana ta yawan samun mura, yana ta yawan samun mura, sai ga kunnen yana ƙara ruwa, yana ɓulewa, yana warkewa, yana ɓulewa, yana warkewa, to har ta kai matakin da wani lokacin ba zai warke ba. To zai zamanto cewa ruwa yana ta zuba sosai da sosai har ya kai lokacin da ma ɓular kunnen ta wannan gangan kunnen ba ta iya warkewa ba. To kaga wannan kuma ya zamanto cewa ya kai matakin da ruwa ba zai daina fitowa daga cikin kunnen ba saboda ba a rufe yake ba. Sai a yi wanka, ruwa sai ya shiga cikin kunnen yaro, sai ƙwayan cuta su girma, sai ruwa ya ƙara dawowa. To haka za ga ana ta fama, yaro tun yana ƙarami, kaga shekaru shekaru da amma ka kullum ya zama to kamar cutar shi ce, ga ruwa yana ta fitowa ta kunne, ruwa yana ta fitowa ta kunne. To wannan ya riga ya kai matakin da muke cewa kamar chronic suppurative otitis media, ba zai warke ba, zai ta zubar da ruwa, ta zubar da ruwa, har sai an sha magani, an samu an yi maganin ƙwayar cutar take ciki. Sannan kuma sai a zo daga baya a ga yadda za a yi aiki a rufe shi wannan gurin da ya ɓule, so da a samu dai ruwa ya daina shiga saboda shi wannan ruwan. So da babban matsalar shi wannan ruwan yana fita shine yana iya jawo abubuwa da yawa masu hatsari. Kaga shi kunne yana da alaƙa da gurare da yawa. Bayan shi kunnen da muka sana da haɗaka da hanci, haka na gaya ma dama shi miƙa saƙo ya shiga cikin ƙwaƙwalwa. So haka akwai alaƙa ta kusa sosai tsakanin shi da ƙwaƙwalwa. To wannan ruwan da muke gani yana fitowa zai iya zamanto cewa ya shiga can ciki, ya fara taruwa kuma a cikin ƙwaƙwalwa. Sai ga yaro ya fara zuwa da wasu alamomi na kaman jijjiga, Ko yana amai, yana zazzaɓi, kamar yana da samun kuma ruwan ɗiwa, irin wannan ruwan ɗiwa da muke ganin yana fitowa sai ya taru a cikin ƙwaƙwalwa. Sai ga kuma yaro kuma sai an je an mishi aiki, an buɗe ƙwaƙwalwa, sannan an zuƙe shi kuma wannan ruwan shi ma da ya taru. Yauwa, kuma haka zai iya taruwa ko a wurare da yawa. Wani lokacin zai iya taruwa a cikin wuya ma, ya gangaro har ƙasan wuya, kaga ruwan ɗiwa. Wani lokacin bayan kunnen yaro ma za ga ya kumbura sosai, ya yi ja, shi ma zai iya fashewa in ruwan yana da yawa, sai ga kuma ya ɓule, sai ga ruwan bayan wanda yake iya fitowa, sai ga wani ya fito kuma ta bayan kunne, musamman idan tantanin shi bai fashe da wuri ba, sai ga ruwan da ya taru a ciki ba shi da hanyar mafita, sai ga ya fito ya ɓula kuma bayan kunne, sai ga shi ma ruwa yana fitowa. To duk wannan alamomi ne na ciwon da suke nuna mana a wato shi wannan ruwan kunne da yake faruwa. Wasu kuma musamman a manya, alama ce da take nuna cewa ko mutum yana da daji irin na kunne, za ga shi ma yana zuwa da wannan ruwan, musamman in ka ga jini jini a ciki. To shi ma yana iya zuwa kamar daji ne irin na kunne da ake samu, shi ma yana iya zuwa da wannan alamun. So shi ruwa a kunne gaskiya abu ne mai mahimmanci da ya kamata a ce ana ɗaukan mataki a kai da wuri, wanda yawanci an fi so tun sanda ya faru, ya fara faruwa, a ɗauki mataki kafin ya zo ya zama ko matakin da za a ji yauwa ya jawo wasu abubuwa sosai.
Gaskiya ya girmama ya zama To Allah ya saka da alheri. Likita, ba me za ka ce dangane da agajin gaggawa zan kira shi, ko agajin farko, taimakon farko misali, da idan kunnen yana ruwa kaga ana sa auduga ana toshe shi? Shi wannan ya kuke ganin shi?
Eh. To gaskiya shi ba za mu so a ce a sa auduga a toshe kunne don ruwa yana zuba ba.
Eh, saboda ya tsotse shi.
Yauwa, eh, duk kaga in aka zo asibiti da cewa an zo, shi ma duk muna amfani da mu ma ai kayan ayyukanmu da muke sawa. Na farko kaga dole da abin da ka sa a cikin wani gurin ya zamanto cewa abu ne wanda ka riga ka tsaftace shi, ba ƙwayoyin cuta.
Ƙwarai da gaske, babu ƙwayoyin cuta, na'am.
In ba ka ba sai ka zo ga ƙwayoyin cuta a gurin kuma kana ƙara mata lodi ita ma a gurin.
Subhanallah.
So sai ya zamanto cewa sai kuma abin ya ƙara ƙaruwa. So gwara dai idan irin wannan abin ya faru, na farko shine a kawo yaro asibiti. Akwai yadda muke yi, za mu zuƙe wannan ruwan gaba ɗaya. Akwai abubuwan da za mu sa a zuzzuƙe wannan ruwan gaba ɗaya. Sannan akwai wani abu da za mu sa shi kamar lagwani yake, yanda idan ruwan yana taruwa zai ringa tsotse shi.
Na'am.
Kaga in ka zo kawai sai mu cire shi, ya gama tsotse wannan, sai a ƙara sama wani, yauwa, sai a zuƙe sai a sa.
Ƙwarai da gaske. Cikin sauƙi kenan.
Sannan kuma mataki na biyu shine a daina bari ruwa yana shiga cikin kunnen yaro. Kar a bari in ana wanka ruwa ya shiga. A wannan lokacin za mu iya cewa mutum zai iya sa auduga ya ɗan toshe, sai ya ɗan shafa mata vaseline haka a saman audugar, sai ya wanka.
Na'am.
In ya gama wankan, kaga wannan ba zai bari ruwan ya shiga cikin kunne ba. So in ya gama wankan sai ya cire wannan audugar da wannan mai vaseline a saman shi ɗin nan. To kaga ya samu lafiya, ruwa bai shiga cikin kunne ba. Haka kuma idan mutum yana da mura, musamman yara, a ringa ɗaukan mataki da wuri saboda ita ma kar ta kai ga matakin da za ta jawo wannan matsalar. To a taƙaice shine taimakon da za a iya yi. Amma mafi muhimmanci, kaga kunne guri ne da yake lungu ƙarami.
Ƙwarai da gaske.
Da wuya ka ce za ka yi wa yaro wani abu wanda za ka taimaka mai a wannan lokacin, in dai ba dai ka kawo shi asibiti ba, mu sa na'urar mu duba, sannan sai a yi bashi taimakon da za a bashi na gaggawa. Ko yaushe ka zo za a iya sa abin da za a zuƙe wannan ruwan, sannan sai a ɗora shi a kan magani in sha Allah.
To Allah Ubangiji ya saka da alheri.
Haka zai fi.
Duk da zan so ka ƙara bayani ko ka fito da wannan abin fili.
Eh. Mm.
Shin a likitance abu ne da yake da mahimmanci ƙila idan iyaye mata ko yaran ƙila sun ɗan fara mallakan hankalinsu kamar ɗan shekara 5, ƙila zai iya wani zai ce zai ma kanshi wanka misali.
Mm. Mm, tabbas.
Shin sa audugan nan likita ya kamata a yi shi?
Mm.
Saboda in ba ka fito da shi a fili ba, ka yi bayani an wuce, ƙila ya za a yi shi?
Eh, gaskiya shi sa audugar idan yaro ba shi da ciwon kunne, ruwa baya fitowa ta cikin kunnen shi, ba mu damu ka da ka sa audugar nan ba.
Na'am.
Ba ruwan ka da sawa.
Yau.
Sa audugar masu matsala ta kunnen ne wacce ruwa yake zuba.
Idan aka tashi wanka ko wani abu makamancin haka.
Yauwa, an tashi wanka su ne za su sa. Kuma kar a cusa shi ya yi ya shiga can ciki yanda ba su iya ciro shi ba.
Ya shiga can ciki.
Ka sa shi daga baki baki yanda za ka iya kamo ta ka cire. Dan ya shiga ciki kuma kaga ya zama wani abu daban. To ɗan kaɗan za ka sa shi, da ka ga iya ƴar ƙofar kunnen ka toshe, amma yanda abun ba zai shiga gaba ɗaya ba, yanda za ka iya kamowa kar ya wuce wannan ɗan abun nan ɗin na gaban kunnen mu, inda kai ma za ka iya ciro shi. To da ka ɗan sa a wannan haka Ya toshe, sai ka ɗan shafa vaseline ɗin a kai saboda kar ruwa ya ratsa cikin audugar.
Ruwa. Na'am. Kenan bayan an sa audugan ne sai a sa basilin ɗin ta sama.
Yauwa, sai a ɗan sa vaseline ɗin wata sama, yauwa.
Yawwa, to kar wani ƙila ya zo ya ce ai bari ya shafa sannan sai ya tusa cikin kunnen.
Eh, ya shafe ta da vaseline sai ya cusa. A ba haka ba ne, eh. Sai ka fara sa audugar, sai ka ɗan ɗora vaseline ɗin a sama saboda ka ga ba zai maiƙo ne ba, zai bari ruwa ya shiga ba.
Ƙwarai da gaske ba zai kama ruwa ba.
Yauwa, ka gama wanka shi kenan sai ka cire yaro. Zai fi kyau a ce babba wanda ya mallaki hankalin kansa shi zai sa wa yaro gaskiya. Ba a ce yaro ba don ko yana iya wanka da kanshi ya sa ba. Eh, gaskiya kamar yadda ka faɗa haka ne.
To Allah ya saka da alheri likita.
Mm.
So kai tsaye, duk da shi kunne ba jini yake ba misali ƙila sai ya kai wani mataki.
Mm.
Amma yayin da ƙila masu kallo da sauraro ƙila ko wani a kusa ko a nesa zai ɗauki abin susa kunne, duk da babu shi ƙila a kimiyyance wancan abin amfanin shi daban.
Mm. Na ma bayani, eh, na ma bayani haka.
Wancan amfanin shi daban. Wani zai ɗauki ƙila kamar biro ko murfin ko ya zaro ciki ya sosa ko a ɗauki tsinke a sosa, sai ka ga an waye gari an samu matsala na cewa an soka amma mutum na ganin jini a jiki.
Tabbas. Yana fitowa, eh.
Wasu ma za ka ga za a sa ne a daɗe a yi ta yi, a yi ta yi, a yi ta yi. Shi yana jin daɗi amma kafin ya hankalta ya ankara shi kenan sai ga jini ne fa a jikin abun nan.
Ankara jini ya fito, eh,
Wallahi na san akwai waɗanda in suka yi haka za a ga jinin.
sosai.
Likita, menene wannan a likitanci a kimiyyance?
Ai wannan a wata irin ɗabi'a ce wacce take mara kyau da ake yi wa kunne gaskiya.
Subhanallah.
Kuma kamar yadda kowace gaɓa ta ɗan adam take da jini, shi ma kunne haka yake da jini sosai.
Mm.
Yana da jijiyoyin shi wanda suke kai mai saƙo, suke kai mai saƙo da wanda suke kai mai jini.
Mm. Na'am.
Shi ma haka. Saboda haka shi kunne ma dai fatar shi ma akwai gurin da ma kaurinta ba shi da yawa sosai.
Ƙwarai da gaske.
Siririya ce yadda ɗan abu kaɗan sai ga ya ƙurjine ta fara jini.
Likita, shi yasa aka ga ai ko wurin huda kunne nan da nan za ga ake huda wa mata.
Yauwa, to za ka ga yana huda. To shi haka fatar take a kai, ba ta da wani kauri sosai.
Mm.
Kuma sannan bayan fatar akwai kuma ƙashi shi ma a cikin, kamar fata ce a kan ƙashi.
Mm.
Saboda haka ba zai ma wahala ba ka ji ka ƙurzune wannan fatar saboda a kan ƙashi za ta hau.
Subhanallah. Mm.
Shikenan ka ƙwarzane ta kuma sai ga jini kuma yana fitowa. Wannan ba ɗabi'a ce mai kyau ba kwata-kwata.
Mm.
Kuma sannan in jini yana fitowa, musamman jini, ba ma so a ringa toshe kunne in jini yana fitowa.
Na'am.
Gwara ka bar shi ya zubo ya fice saboda shi kanshi in ya zauna a cikin kunne wata matsala ce.
Mm. Wani matsalan kenan.
Saboda ƙwayoyin cuta suna jin daɗin zaman shi kuma za ka ga suna ƙara hayayyafa a ciki.
Subhanallah. Mm.
So haka wannan ɗabi'a gaskiya ba ta da kyau. Ta sa da a hankali za ka ga ka sa kunnenka ka zo ka ɓula gangan, wannan gangan da nake faɗa ma ita ma ba wani kauri ne da ita ba.
Mm. Duk guntsi ne za ka gani.
Yauwa, to da ka tantani ne ɗan ƙarami kana sa wani abu da yake da ɗan tsini sai ka ɓula kunnenka.
Na'am. Mm. Subhanallah.
Kuma sannan ka ga ya shiga wani kuma fanni daban. A zo ana ta fama da kai.
Mm.
In ka yi rashin sa'a ma wannan ɓular ta ƙi warkewa.
Hmm.
To daga nan kuma ka ga shi kenan matsalar ji sai ta shigo ciki.
Mm.
Daga susar kunne kuma ka koma wanda kuma yake da matsala ta ji.
Subhanallah. Babban aiki kenan.
Eh.
To Allah ya rufa asiri.
Mm.
To likita, kai tsaye ya mu koma a rashin ji.
Mm.
Shi idan an ce mutum bai ji sosai ko bai ji da kunnen shi, ina kafin mu shiga muna da wata a kan layi. Fatima Adam, barka da shigowa cikin shirin Lafiya Jari.
Yawwa, barka dai.
Na'am, salamu alaikum. Duk da baki sallama ba na miki sai ki ansa.
Wa alaikum assalam.
Na'am, mece ce tambayanki?
Ina tambaya ne.
Na'am Malama Fatima.
Yawanci za ka ga kunne yana yawan toshewa, kuma ba ruwa ba, ba wani abu ba, sai ya wani jima sosai sai kaga kuma ya buɗu, ba zai wani sati ba kaga ya kullu, sannan kuma ya jima a haka.
Mm.
Shi ne nake so malam ya ɗan bani ƙarin bayani a kai.
Mm. Mm. To amma kafin ki tafi ban sani ba likita, shin toshewar ruwan wanka ko haka nan?
Haka nan kawai za ka ga ya toshe ya ɗauke, kuma kunne ɗaya.
Mm.
Za ka gama har
To.
Mm.
ma magana ma bana ji sosai.
Subhanallah. To insha Allah za ki ji bayanin likita insha Allah.
To Allah ya maida malam gida lafiya.
Amin amin, muna godiya sosai.
Yawwa, mun gode.
Likita, to kaga ita ma ta shigo a daidai kan gaba.
Mm. Eh, gaskiya.
Rashin ji.
Eh.
Me ke kawo shi? A'a, daga wani ciwon ne da mutum yake jawo ma kanshi ko ya tsokano misali, ko kunnen yana kai wani matakin da za a iya samun haka, har mu zo kan tambayan Malama Fatima.
To Shi dai rashin ji wata babban matsala ce wacce take shafan shi mutane gaba ɗaya. Kamar yadda muka yi shimfiɗa wancan karan, ɗaya daga cikin babban alamomi da suke nuna mana matsala a kunne shine ta rashin ji.
Na'am.
Wanda har na baka wasu alƙalama na ƙungiyar abin nan lafiya da suka bayar kan cewa mutanen da suke da matsala ta rashin ji. Kuma yana shafar yara, yana shafan manya.
Na'am.
Kuma matakai matakai ne rashin jin. Wani tun daga kan matakin da shi kanshi ba lallai ya ankara cewa baya ji ba, tunda abu ne da yake da abubuwa da yawa da suke jawo shi.
Na'am.
Tun na farko, tun daga kan matsalolin da su shafi wannan kunne na waje za su ja ma rashin ji, daga kan wannan toshewar kunnen da datti zai yi, ko kuma wata cututtuka kamar su wannan ƙurajen da nake faɗa ma na kunne su toshe ma kunne sana shi kai saƙo, zai iya jawo rashin ji.
Na'am.
Haka shi ma wannan fashewar tantanin nan kamar yadda nake faɗa ma, shi ma zai rage kai saƙo na ƙara cikin ƙwaƙwalwa, shi ma kaga mutum ya farka da kuma rashin ji. Haka kuma matsala ta wannan kunne na tsakiya, ko da ruwa ya taru ko jini ko wani abu da ya taru a cikin kunne ya hana shi kai saƙon nan, shi ma zai iya fitowa da rashin ji. Haka kuma matsaloli wanda su iya faruwa tun daga halittar yaro, ko kuma tun daga lokacin haihuwar yaro, ko kuma wani zazzaɓi ko wata cuta da mutum zai yi, ko su ƙyanda ko su waye, su kuma suna iya su ma jawo nasu rashin ji ɗin. Wani kuma shi wani mataki ne na kunne na can ciki, jijiyoyin da suke kai saƙo ƙwaƙwalwa su samu matsala, sai zamanto cewa mutum ya zo da rashin ji. Kaga abubuwa da yawa suna jawo rashin ji.
Na'am.
Amma dai wanda suke fi tasiri shine wanda suke jawo rashin jin da ba ma yake da wahalar magani, kuma wanda yake da wahalar sha'ani shine wanda yake shafa kunne na can ciki. Shi wannan abubuwa musamman wanda za ka haifi yaro wani an haife shi ba jijiyar ji ɗin, kaga yana iya.
Shin ana iya raɓan ciwon kunne ne ko dai?
Assalamu alaikum warahmatullahi, barka da zuwa cikin shirin Lafiya Jari.
Yau barka dai.
Da wa muke magana farko tukuna?
Eh, Maryam ce daga Adamawa.
Na'am?
Na ce shin ana iya raɓa ne ko dai ya?
Ki dan mai da hankali akan wayan ki tashi daga akwatin talabijin ɗinki, Malama Maryam. Me kika ce? Ba mu ji ba.
Nace shin
Ina ga muna da matsalar network kenan. Maganan ki tana yayyankewa.
Shin nace ba ana iya raɓan ciwon kunne ne ko dai yaya?
Malama Maryam, ina ga ki sake dawowa gaskiya, har yanzu dai tambayan ki bata fito ba kwata-kwata. Amma maganan ki tana shiga. Ina ga Malama Maryam ta sake laluba muna likita.
Yauwa. So sai ya zamanto cewa ciwon kunnen musamman da ya shafi jijiyoyi na can ciki yana da wahalar sha'ani wajen magani. To shi a yara wanda suka fi jawo matsalar ji, misali kaga wannan kunnen da muke faɗa ma, na wannan faɗa ma kunne yake ɓulewa, ruwa ya zamanto cewa yana zuba, yana ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da suke jawo matsala ta rashin ji. Sai ga mutum tun yana yaro ya samu wannan matsalar
Subhanallah.
Assalamu alaikum.
ba a ɗauki mataki ba.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Barka da shigowa cikin shirin Lafiya Jari. Maman Maryam.
Maman Maryam ne.
Na'am Maman Maryam, muna jin ki. Me ce tambayan ki ga likita?
Eh, ni kunne na ne yake yawan yin ƙaiƙayi.
Na'am.
Sannan kuma in ina tauna da gefen sai ina jin kunnen ma yana
Ya kika ce idan kina tauna?
Eh, idan ina tauna abu da gefen wani lokaci sai ka ji kunnen ma ya.
Na'am.
Shine tambaya ta.
Ok, to shikenan, iyakan tambayan kenan?
Eh, shi kenan.
To insha Allah Mama Maryam zaki ji bayani daga wurin likita insha Allah.
Okay.
Aha, muna godiya. Na'am likita.
Yauwa. To kaga ina ma bayani akan shi ciwon kunne kenan ko? Shi wannan rashin ji na kunne.
Rashin ji wanda ya haɗu da ruwa musamman ƙananan yara.
To yauwa, ya zamto cewa yaro kunnen shi yana ta yawan ruwa ya ɓule, sai zamanto kuma matsalar ji ta shigo ciki.
Na'am.
Idan ba a ɗauki mataki ba, ɗayan biyu ka iya faruwa. Za ta iya yiwuwa wannan matsalolin da na faɗa ma su faru, wanda ruwa zai shiga cikin ƙwaƙwalwa har ya jawo yaro ya zo asibiti.
Subhanallah.
Rai rai ka gan shi yaro ya zo ko da jijjiga ko kuma gaba ɗaya ya zama ya fita daga hayyacin shi. Ko kuma idan ya samu ya warke, sai ya zamanto cewa wannan ɓular ita kuma bata rufe ba, bata ɓule ba. To haka zai ta zama ya ji jin shi kwata-kwata bai zama daidai da na 'yan uwan shi ba. Sai ya zamanto cewa haka ya girma a haka, sai kuma ya zo a matakin cewa ai baya ji. Nan kuma sai an zo an duba, sai a ga cewa ai ɓula ce, ya riga ya samu ciwon kunne tun yana ƙarami, ɓula kuma bata rufe ba sai ta jawo wannan.
Subhanallah.
Sai kuma su wannan masu zazzaɓi irin haka, jijjiga, musamman yaro wanda ya jijjiga ko kuma wanda ya yi ciwon ƙyanda ko kuma wanda ya irin ciwon nan da ake cewa neonatal jaundice, ga idon yaro ya yi shawara, ya yi kamar yellow haka.
Mm. Mm. Mm.
Shi ma in jijiyoyin suka samu matsala, za ga yaro ya fito da matsalar ji.
Na'am.
To yadda zaka gane yaro ba shi da ji shine idan ka ga cewa yana yawan zuwa kusa da talabijin ko kusa da rediyo dan zai ji abu, sai ya ga cewa a'a, to gaskiya ka fara ɗaukan hankali cewa ba mamaki jin shi ba kamar na ragowar mutane yake ba.
Mm. Mm. To likita, in an ƙwala ma yaro kira ƙila sai an buɗe murya kenan.
Yauwa, yauwa, ana kana ƙara, yauwa, kana ta kiran yaro ka ga yana ana ta dukan shi, kai ana jin ka taurin kai ne da kai, ba mamaki bai ji ka ba.
Mm. Ko ai ta kiran shi ce ni ban ji ba. Mm. Subhanallah.
Haka kuma a makaranta ka ga wani yaron ma ba za ka ga yana ƙoƙari ba saboda matsala ce ta ji.
Mm.
Shi ba ji yake ba, balantana ya iya mayan ma.
Mm. Mm.
Kuma wasu yaran ma za ka ga musamman in ba su kai shi, ba su wuce shekarun da ya kamata su koyi yare ba, kamar shekara 5, za ka ga sun kasa magana.
Mm.
So da ai sai ka ji magana tukuna sannan za ka iya koyar ta ka faɗa. Shi za ka ga wani lokacin ana kawo mana masu matsala ta rashin magana, ana tunanin ko mu duba mu tabbatar da ya matakin jin su yake.
Mm.
So da in yaro bai ji magana ba, ba zai iya faɗar ta ba.
Mm.
To za ka ga yaro ya taso baya iya magana.
Ƙwarai da gaske.
Ba kuma wani abu ba ne, rashin ji ne ya jawo.
Mm. Subhanallah.
Inda yana ji kuma sai ga maganar shi ta fi haka. To haka wannan alamomi ne su ma da ya kamata su iyaye su lura.
Mm.
Shi kuma babba za ka ga cewa shi musamman mutanen masu yawan toshe kunne da earpiece ko ana waye, shi wannan ka ga shi ma zai ringa kashe ma jijiyoyinka ne wanda kake ji da su.
Mm. Mm. Mm.
Kuma yana yin wannan ne a hankali a hankali. Za ka kai ne in ka kunna abu kana ji a volume lamba 5, a'a sai ga a hankali ka koma lamba 6 kana ta ƙarawa.
Mm.
Kai kana ganin kai dai kana ji a zuwa kai ba wata matsala ce a gurinka ba.
Mm. Subhanallah.
Amma already jin ka ya riga ya fara raguwa tunda har kai kana ƙara volume ne. Za ka ji TV mutane suna zaune suna ji, yauwa, kai kana shigowa kawai ka ɗauki remote ka kawai ka fara ƙaro volume.
Mm. Maimakon kaɗan ka ji ya isa mutum.
To alamomi da suke nuna cewa gaskiya ya kamata mutum ya duba jin shi.
Subhanallah. Mm.
Za ta iya yiwuwa jin shi ya fara samun matsala. Akwai kuma wanda za ka ga cewa tsufa ne kuma ya riga ya zo a haka, zai zamanto cewa su wannan 'ya'yan jijiyoyin da suke ɗaukan saƙo na ji suna ƙara raguwa.
Mm. Mm.
Mutum yana ƙara girma, girma ya cin musu, to sai ga cewa ba sa kai saƙo yanda ya kamata.
Na'am. Mm.
Wasu kuma yanayin sana'a su ne ko inda suke zaune, kana kullum kana zaune a bakin titi, mota na wucewa, ƙara na damun ka, to shi ma haka zai iya wa kunnen ka illa.
Mm. Mm. Ƙara ya yi yawa. Mm.
Ko kana harka da injin markaɗe, ko kana gurin da wasu manya manyan injina ko mashina suna aiki na kamfani, to su ma wannan suna kashe kunne da wuri, sai ga cewa kuma mutum ya zo da matsala irin ta ji.
Mm. Mm. Mm.
So duk irin wannan gaskiya sai an kula, duk za su iya jawo matsaloli shi na ji kenan.
Subhanallah.
Haka kuma kamar yadda na faɗa ma in ka haɗa da wa'ancan wanda su kuma su ma matsala ce mai zaman kansu, ga kuma su wannan wanda za su shafi wancan, to duk in suka haɗu za ka ga cewa matsalar ji tana da abubuwa da yawa a kai.
Mm. Mm. Ƙwarai da gaske. Mm.
Wasu ana iya ba da wasu magunguna in ka samu in wanda ya jawo maka rashin jin ka, kamar misali mu ce in wannan mai ƙurjin ne ko wani abu ne ya toshe ma kunne, kana zuwa asibiti da an zo an fitar ma da datti za ka ga jin ka ya dawo.
Subhanallah. Mm.
Wasu kuma in kunnen ya riga ya ɓule ne, in mura ce ma ka ga ana baka magani da hancinka ya buɗe, kunne ya buɗe, shi kenan za ka warke.
Ƙwarai da gaske.
Wani kuma sai an yi aiki, in kunnen ka ya riga ya ɓule kaga sai an yi aiki sannan za a yi ƙoƙarin dawo ma da ji.
Subhanallah. Mm.
Wani kuma kaga sai an yi dashe ma. Wani idan kunnen ka ne can ciki ko a halitta ko kuma a wannan cututtukan ya samu matsala baya kai saƙo, shi wannan dodon kunnen kenan.
Mm. Mm.
To ana iya aiki a cire shi gaba ɗaya a sama wani, ya zamanto cewa za ka iya ji da shi. Wani kuma za ka ga ko da ka yi wannan ma jin mutum ba zai dawo ba.
Mm.
So da jijiyoyi ne wanda suke cikin ƙwaƙwalwa su kuma suke da matsala.
Mm. Na'am.
So gaskiya matsala ta ji tana da matakai daban daban, kuma akwai abubuwa da yawa da suke jawo shi.
Mm.
Sannan kuma akwai abubuwa da yawa da ake yi da ake Ƙoƙari wajen yin maganin shi.
Na'am. To ina ga likita, kafin mu ƙara koma wani ɓangare na wannan, ina ga mu koma kan tambayan Fatima Adam, wanda ta ce ta tana fama da matsalan da muke tattaunawa na musamman wannan gaba na rashin ji ɗin nan. So ban san wani shawara zaka bata ba, ko me zaka ce dangane da matsalan ta.
Ita ce wacce ta ce kamar tana jin kunnenta yana Yana toshewa, eh.
toshewa yake.
To gaskiya ka kawan toshewar kunne, kamar yadda ka fara mata magana, ko ruwa ne ya shiga ciki tana wanka.
Yawwa, ni ma na zata wannan ne kuma dama zan ma tambaya zaka ga
Yauwa, to shi ma za ka ga alamomin da kake zuwa bayan wannan mun yi magana da ciwon kunne da kuma ruwa. To za ka iya jin kunnenka kamar a toshe ko kamar ruwa ya shiga, kuma sai ka duba kunnen ta waje sai ka ba ruwa a ciki. Abubuwan da ka iya gani a nan shine za ta iya yiwuwa cewa ko datti ya danƙare ya toshe ma kunnen, shi wannan wax ɗin da muke cewa kenan. To idan ya toshe ma, za ga cewa in kai magana sai kai magana ka kamar tana dawo ma.
Tabbas.
Eh, za ka ji magana tana dawo ma. So da shi kunnen naka a toshe yake, ya hana sako na waje shigowa. To sai ka ji magana da kake daga jikin ka tana karuwa sosai da sosai. Haka za ka iya jin kamar dum, kunnen ka yayi dum haka. So da shi ma kowannen toshe ko kuma ruwa ya taru kenan a cikin kunnen ka. Ya kamata lura, musamman ta ce gefe ɗaya ne ke mata, kuma ko ta lura ta gani in tana mura ne, wannan yana iya faruwa sosai da sosai. So da kamar yadda na faɗa ma, idan wannan ƙofar ta toshe, to ruwa ne zai taru da yawa a cikin kunnen, sai ka ji kamar kunnen ka dum haka yana ma ƙara, saboda kamar ya tara ruwa a ciki. In kai magana ka tana dawo ma, ka ji kamar ana kaɗa ƙararrawa ƙara haka, kamar ka kunna TV ko ka ji na ma ƙara tsiyi haka, duk za ka ringa yawan jin wannan abubuwan. Wasu ma har bugun zuciyarsu da ciwon jini suna iya ji, musamman in dai wannan kunnen ya toshe. So aka ta duba ta gani ko dai mura take, ko kuma ta zo a duba kunnen a gani ko wanda datti ne ya toshe, sai a san matakin da za a ɗauka. Musamman ta ce kuma kunne ne ɓari ɗaya, yana da mahimmanci gaskiya ta je a duba a tabbatar.
Ɓari ɗaya,
Eh.
To Allah ya saka da alheri. Fatan insha Allah ta ji wannan jawabi, sannan musamman ta je ga ƙwararru domin ta tabbatar da kila menene.
Tabbas. Ta tabbatar da ke
To likita, a daidai nan ya abin yake? Diba da kila zaka ga in ana yara, musamman masu tasowa ko mu da muka wuto, zaka ji an ce idan yakan faru ga mutum gaskiya ɗaya biyu misali, mutum yana wanka sai a samu rashin sa'a ruwa ya shiga kunne.
Ya shiga kunne.
Sai ka ji an ce ai mutum ya karkatar da kan sai ya ƙara zuba ruwan, ya shiga, ya shiga, ya shiga, ya shiga, sai mutum sai ya kwantar da shi haka ruwan ya fita.
Kunne.
Wani zubin za ga idan ruwan ya shiga zaka ga kaman ka harba wani abu na tafi shu, kana jin ƙara misali. Can daga baya kuma sai mutum ya ji ya washe ko ya buɗe haka, ko ai ta bubbuga kunne haka. Shin me ke kawo haka, ko ya za a magance wannan?
Ito ka san shi yadda yanayin halittar kunne take ne, to shi sa za ka ga zai zamanto cewa ruwa ya shiga, wani lokacin ga ruwa kuma bai fito ba, saboda ya danganta kunne ba hanya ce da take a miƙe ba, akwai 'yan lanƙwasa haka da take da shi. To kaga za ka iya ganin ruwa ya shiga cikin kunne kuma ya maƙale bai fito ba. To irin wannan gaskiya abin da ba mu so a ce a ƙara zuba ruwa kuma a ciki ba. Amma abin da za ka iya yi shine, kamar yadda ka faɗa, za ka iya karkato da kunnen da ɓangaren inda ruwan ya shiga, za ka iya karkato da shi ya zamanto cewa shine a ƙasa. Idan ka samu in ka ɗan toshe kunnen kana tsalle haka, kana ɗan tsalle haka, da kai kafin ka tsalle 10 za ka ga ruwan ya gangaro ya fito. Saboda wannan tsallen da kake zai iya ma building ɗin air pressure da kana dirjewa, za ka ga ruwan yana gangarowa, yana turuwa ƙasa, yana turuwa ƙasa. In kuma yi wannan ya ta gagara, da ka zo kawai da mun sa abu za a zuƙe ma ruwan ya fito, shi kenan. So kawai da abin da za a iya shi ne, in ruwa an yi samu hatsari ko kuma ce by mistake ruwa ya shiga cikin kunne, to sai ka ɗan gwada toshe kunne, sai ka karkatar da kunnen ka ɓangaren inda kunnen yake, sai ka ɗan yi tsalle haka daga 1 zuwa 10, kafin ka gama ƙirga za ka ga cewa insha Allahu ka samu sauƙi.
To Allah ubangiji ya saka da alheri. Mu koma ga tambayan Maman Maryam, ita kuma ƙaiƙayin kunne.
Ƙaiƙayin kunne.
Sannan in tana taunan abinci kila har tana jin gun shi ma yana ansawa.
Eh, haka ne, tabbas ƙaiƙayin kunne ita ma wata alama ce mai mahimmanci a wajenmu da take nuna alama cewa kunne yana da matsala.
Musamman kaga idan ya zamanto cewa kana yawan barin ruwa ya shiga cikin kunne, ko wanda suke yawan yin iyo haka suna shiga cikin ruwa, ko masu swimming haka da muke cewa, ko masu wanka a kogi yawa, to su ma suna yawan samun irin wannan matsalar ta ƙaiƙayi.
Subhanallah. Masu iyo ko su, na'am.
Kuma ba komai ba ne yake jawowa, irin fungus muke cewa ko kamar funfuna. In ka bar nama, musamman naman sallah, za ka ga yana yin wata funfuna.
Na'am. Eh, eh.
To haka shi ma kunne yake iya fitar da irin wannan funfunar.
Subhanallah.
Sai zamanto cewa wasu ƙwayoyin halitta ne na fungus su ne suke girma a cikin kunnen. To za su ringa baka ƙaiƙayi matuƙa sosai da sosai. Za ka ga mutum ya zo kullum girgiza kunne yake, kullum girgiza yake, ƙaiƙayi, ƙaiƙayi, ƙaiƙayi.
Subhanallah.
To gaskiya in dai ya zo da wuya in ba wannan ba ne. Kuma ba abin da ke jawowa musamman kana bari ruwa yana shiga cikin kunne, shi ne ringa jawo wannan ƙaiƙayi. Kuma haka tauna abinci yana da alaƙa da kunne sosai. Kamar yadda na faɗa ma, ɗaya daga cikin abubuwan da yake jawo ma ciwon kunne kenan. Shi ma wanda matsala da wannan haƙarƙarin namu na tauna, shi ma yana iya ba da saƙo zuwa kunne.
Subhanallah.
So da suna da alaƙa sosai. Shi wannan haƙarƙarin namu idan ka yi tauna za ka ga inda mahaɗar take kusa take sosai da kunne. Ƙasan kunne a nan yake. Wani lokacin ma a halitta ma za ka ga Allah ya halicci mutum ya zamanto cewa gurin ma ƙashin gurin baya nan, ya zamanto cewa cuta za ta iya shiga daga cikin kunne ta gangara ta shafi shi wannan haƙarƙarin namu da muke tauna da shi. So haka ma in kana da wani ciwo a cikin kunne, in kana tauna za ka ga cewa wannan ciwon yana ƙaruwa. Ko wannan ƙaiƙayin ko wani abu da ke ji a kunne yana ƙaruwa saboda kamar kana dukan shi wannan, me ake cewa, shi wannan floor ɗin kunnen ne da abun.
Subhanallah.
Sai ka ji kana kamar kana tsokanar ciwon ne, sai ka ji yana ma ciwo saboda alamar taunar da kake.
Subhanallah.
So shi ma yana da alaƙa da taunar da take yi da kuma wannan ƙaiƙayin, duk suna da alaƙa gaskiya. Sai dai kawai abin da za ta ce mata shine ta ɗauki mataki na daina barin ruwa a cikin kunne ko ruwa yana shiga. Sannan kar ta ce za ta ringa sa tsinke ko wani abu tana sosa wannan kunnen saboda wannan ƙaiƙayi. Ta zo akwai maganin da za a ringa ɗiga mata kuma da za a babbata wannan ƙaiƙayin in sha Allahu zai yi sauƙi kuma za a iya fitar da wannan abun kuma a raba ta da shi in sha Allah.
To Allah Ubangiji ya tabbatar da hakan kuma ya ba da iko.
Mm.
A ƙarshe likita, da ana nuna min a lokacin shirin ya ƙare.
Mm. Mm.
Ban sani ba mecece shawara ta ƙarshe, musamman gaɓan nan da kai magana na ɗiga abu a kunne idan ta je ga likitoci.
Mm.
Shin ya kuke, wani shawara kuke bayarwa mutum daga zaran ya ji ƙaiƙayi ko ciwon kunne ya je inda ake saida magani mafi kusa, misali ya siya kawai a ce na kunne ne zo ya ɗiga?
Mm. Gaskiya ne. Gaskiya na ji daɗin wannan tambayar da kai saboda muna samun matsaloli sosai da yawancin cewa ga mutane suna ɗaukan kowane magani za ka ga an rubuta na ɗiga a kunne.
Subhanallah.
To gaskiya ba kowanne ne muke so a ɗiga a kunne ba. Kuma ya kamata mutane su gane cewa ba kowane ciwon kunne ne sai an ɗiga mishi magani ba. Wani ba lallai ɗiga mai magani za wani kaga da ka zo wani abu za a cire ma shi kenan ka tafi.
Ƙwarai da gaske.
So ka ɗiga magani barkatai shi ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke jawo matsala ta ji.
Subhanallah.
Haka shan magunguna su ma akwai magunguna da yawa da suna nan a cikin chemist ɗinmu ko allurai wanda su ma suna jawo matsala ta ji. Kaga mutum ya je ya gaban kansa ya ringa ɗiga wa kanshi wani magani wanda bai tabbatar da menene ba, gaskiya abu ne ɗabi'a ce mara kyau wacce ba mu so mutane su ringa yi ba. Shine na farko kenan. Sannan na biyu, mutum ya yi a hankali wajen sa ruwa a cikin kunne in kana wanka, in kana alwala, duk ba ce aka yi sai ka ɗora ruwa a cikin kunnenka ba. Kawai shafa za ka yi.
Ƙwarai da gaske.
Haka ka yi a hankali kar ya shiga. Sannan kuma ko yara a ringa kula da su ko suna wasa ko suna wani za ka ga musamman 'yan makaranta wani an cusa masa kilina, wani ga an cusa mashi tissue paper a cikin kunnen an toshe yauwa.
Subhanallah. Sai a hankali lamarin yara.
Shi ma duk sai a ringa kula da yara wannan. Sannan kuma abu na ƙarshe shine kamar yadda kai na faɗa ma shine kan mutane su ringa yawan kai yaransu asibiti da wuri musamman suna fincikar kunne suna jin ƙaiƙayi ko kuma suna wani ciwon kunne saboda a samu dai kunne ya zauna lafiya. A taƙaice dai wannan abubuwan mu daina da akwai ɗabi'u wanda ya kamata mu daina sa wannan cotton bud ɗin a cikin kunne saboda ƙaiƙayi ba yi ba ne.
Ana.
Akwai magunguna da za a baka asibiti wanda nan take za ka samu sauƙi in dai ƙaiƙayi ne kuma wani abun da an cire shi in sha Allahu shi kenan ka samu matsala.
To Allah ya sa mu dace. Duk da a ƙarshe likita za ga ciwo na Ciwo na ai kunne na ƙaiƙayi a ɗanyi haka shine zaka ce sai mu rufe
Mm. To abin da za mu ce dai, in dai kunne ke yana ƙaiƙayi kuma kana so ka sosa, to gaskiya ka sosa shi da gwiwa hannunka.
Ha?
Eh, da gwiwa hannunka.
Ban gane wani likita, to ka nuna mana ina ga.
Eh, gwiwa hannu. To ai kaga shi ne nake gwada, ai ba zai yiwu ba ai. Shi ne Ai da gwiwa hannunka.
Da gwiwa hannu fa kace? Zaman lafiya dai kawai a tsaya a ji ina zai kai kenan.
Yawwa, tsaya a ƙyale shi, yawwa, Tabbas.
Sannan sai a san ina za a nufa, ko asibiti ko wani abu makamancin haka.
Wanda haka yake.
Tabɗi aiki ja kenan.
Gaskiya ne.
Ai na sha da zaka nuna mana ne wallahi.
Ai ba zai yi ba.
Allah ya saka da alheri. Masu kalma da sauraron mu duka duka nan ga shirin Lafiya Jari na wannan mako zai da sa'aya. Alhamdulillah, babu abin da ya rage sai godiya ga Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai da ya nuna mana farkon wannan shiri. Kusan mun ɗauki dogon zango, kusan sati 3 muna tattauna akan abin da ya shafi kunne. Fatan Allah Ubangiji ya amfanar da mu abin da muka ji, ya kuma ba mu ikon kiyaye dukkan abin da ya kamata mu kiyaye, ya kare mu da lafiya ga baki ɗaya. Sannan in sai godiya ga Dr. Abba Tijjani da ya shigo cikin shirin daga nan asibiti Malam Aminu Kano da ke tarayyar Najeriya. Allah Ubangiji ya saka da alheri. Sannan fatan likita zaka ci gaba da bibiyan mu mu tafi tare, ganin an taɓa ɓangare ɗaya a ɓangaren kunne, yanzu muna da ɓangaren hanci, sannan muna da ɓangaren maƙogwaro, wanda duka yan uwan juna ne kuma tare suke tafiya. A nan a madadin Mustapha Abdullahi Guru da ke ɗaukan mana hoto, sannan injiniya Ammar wanda shine jami'in da ya sada ni da ku ga baki ɗaya, sai shugaban shirin Malam Umar Alhaji Yusuf, ni Usman Muhammad Alhassan nake cewa mu ci gaba da kasancewa da Africa TV 3 tafarkin rayuwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.